Asad, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Asad, littafi na 13. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sai dai kan Samira da Zakiya suna auren Larabawa ne ‘yan uwansu a can ƙasar Saudiya, shi kuma Rashid yana zaune ne a nan Najeriya tare da matarsa Hajiya Rukayya. Lokacin tun bashi da komai suke tare, har yanzu ya fara aiki ƙarƙashin wani wato Baba Saddiku. Suna harkar narkar da diamond da ɗanyen azurfa, wasa wasa shi ma ya fara yin nashi. Lokaci ɗaya Allah ya ɗaga shi har ya zo ya fi shi mai gidan nashi kuɗi. Dan ma ya buɗe nashi kamfanin da ake narkar da su diamond ɗin har ma guda biyu. Tun daga wannan lokaci Baba Saddiku hankalinsa ya tashi, dan meye wani ma zai zo ƙarƙashinsa kuma ma a cewa ya fi shi kuɗi. Lokacin da ya ba wa matarsa Hasina labari, shikenan ta kawo masa shawarar ya aura mishi ƙanwarsa dan ma su samu damar ma iko da shi su juya shi yadda suke so. To idan ba ku manta ba, a littafin ne gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Haka kuwa aka yi, Baba Saddiku ya aura wa Rashid mahaifiyarsu Abdul. Rukayya bata taɓa nuna wani damuwa akan hakan ba. Ana nan ana nan Hasina ta zuga Baba Saddiku cewar ya ce da su Rashid ɗin su dawo gidansu su zauna don ma zumunci ya ɗauru. Duk da Rashid baya so, bai so hakan ba, bai ji ma zai iya masa musu ba mutumin. Hakan yasa ya je ya samu mahaifiyar Khalil ɗin da zancen, ita kuwa ta kyamincewa. Lokacin na Jama tana yar karama, Khalil kuwa yana da shekaru 15. Haka Rashid ya tafi can gidan su Abdul ɗin, bai sake dawowa gidan su ba Khalil ɗin. Washe gari da asuba, Mamma da Nabala har da ma yaran Nabala suka ɗauki hanyar Chad don zuwa a asirce Asad. Da safe misalin ƙarfe 7:30, Mahir yaron Mubina ne suka fito da yaron cikin camp, sanye yake da uniform don tare suke zuwa school da sauran yara. Asad wanda yake tafiya yana jin tsanar abin da Nabala ta yi mishi a daren jiya. Bai yi aune ba ya kaɗe Mahir da gudu. Jama'ar bakin titi suka yo kan Mahir wanda ma hannuwansa yake ta faman jini. Shi ma Asad ɗin a ruɗe ya fito daga mota ya nufi wajen. Asad tausayin yaron ya ji, duk da ma cewar ba wani ciwo sosai ya ji ba, hakan ya sa ya ɗago yaron yana shafa kansa ya ce, "Sorry handsome, yi haƙuri, ka bar yin kuka, za ka ji sauƙi, ka ji ko?" A hankali Mahir ya ce, "Dad, see my hand, I'm still bleeding." Mahir ya yi maganar ne yana sake fashewa da kuka. A hankali Asad ya ɗago kansa yana ta kallon yaron. Jama'a ne da suka fara taruwa inda abin ya faru suka shiga cewar ashe ma ubansa ne ya kaɗe shi. Asad bai tanka su ba, ganin ma ba wani ciwo yaron ya ji bane, yasa ya nufi wani kemis da ke gefen titi aka yi treating hannun Mahir ɗin. Bayan an gama ya ce da sauran yaran su shiga motarsa ya maida su gida. Babu musu suka shiga suna nuna mishi hanya har suka iso bakin camp. Ɗaya yaron mai ɗan wayon cikin nasu ne ya ce, "Mun zo ai." Da sauri Asad ɗin ya ɗaga kai ya ce, "You mean cikin camp kuke zaune? What about your parents?" Yaron ya ce, "Eh, a ciki muke har da su babanmu, amma shi Mahir mom ɗinsa ce kawai dai, ba mu san ma dad ɗinsa ba." Asad shiru ya yi, ya sauke hannuwansa riƙe da na Mahir, ya buɗe motar ya fito. Cikin takunsa na ingarman namiji ya nufi cikin camp ɗin. Ko da suka shiga, maman Aminu ce ta ce, "Kai Aminu, lafiya naga kun dawo? Kenan ba ku tafi ma makaranta ɗin ba ko?" Sai a lokacin ta ɗago kai gabanta. Mamaki ne ya kama ta ganin mai kama da Mahir, sai kasa cewa komai tai tana kallon ikon Allah. Shi kuwa Asad dama can ya tsani yawan kallo, hakan yasa ya ce, "Dama ina tafiya ne tsautsayi ya afku a kaina na bige wannan little boy ɗin, shine bayan ma an yi treating ɗinsa na kawo shi gida. Zan iya ganin parents ɗinsa please?" "Eh wallahi, mamansa yanzu kuwa ma ta fita sayan breakfast, kuma sai dai kan ma babu damuwa, amma mu ma tamkar iyayensa ne, ka je babu komai, Allah ya kare gaba, idan ta dawo zan yi mata bayani." Ledar magani miƙa mata da kuɗaɗe masu yawa, ya yi godiya, daga haka ma ya bar camp ɗin. Asad ko da ya fita daga camp ɗin, direct gidansa ya koma saboda duk baya jin daɗin jikinsa, ga ciwo da abun nan nashi ke yi masa saboda gurzawa da ya yi a jikin bango. Ko da ya dawo kwanciyarsa kawai da ya yi. Mubina ce ta faɗo mishi a rai, hakan ya sa ya ɗauki wayarsa ya shiga trying nambanta, sai dai kan kamar koyaushe yau ma wayar tata a kashe take. Tunani ya fara yi ko dai kan ya je gidansu ne ya aika gateman ɗin ya yi mishi magana da ita. Da wannan tunani ya kwanta, ba shi ya tashi ba sai lokacin da aka kira sallan azahar. Wanka ya shirya cikin wani brown jallabiya, yana tashin kamshi ya ɗauki ɗin motar sai ya fice. Bayan ya yi sallah ne ya kama hanya zuwa gidan su Mubina. Bayan ya yi fakin bakin gate ɗin gidan nasu, ya yi wa mai gadi alama da hannu akan ya zo. Da sauri mai gadin ya taso. Bayan sun gaisa ya ce, "Don Allah Mubina fa, Ko za ka yi min magana da ita ne? Na kira ta wayar ta ma kullum a kashe. Tab, ai wallahi yallaɓai, in faɗa maka Mubinatu ta jima ba ta gidan nan dan ta shafe shekaru. Na ji dai ana cewar kaman cikin shege ta shi ne ma shi uban nata ma ya kore ta daga gida. To tun wannan ranar ban sake jin labarin ta ba. Asad cikin firgici ya ɗago ya ce, subhanallah, cikin shege kuma? To Allah ya tsare mu. Daga haka ma ya baiwa mai gadin kuɗi ya komawarsa cikin mota. Yana ta maimaita kalmar cikin shege, cikin shege. Haka har ya isa gida. Nabila ce da mamma zaune gaban wani boka. Mamma ce ta ce, boka, yanzu ya za mu yi da wannan zancen auren? Ni idan son samu ne ma a hana shi aure gaba ɗaya a rayuwarsa. Ya ji baya buƙatan ya sake cewa zai yi aure ya boka. Dariya boka ya kwashe da ita ya ce, to ai kun riga da kun yi sake. Dan zaki ya riga da ya girma, domin tun da ya fara kwanciya da ƙanwarki asirin nan ba zai taɓa cinsa ba. Zaro idanuwa Nabila ta ce, ƙanwata kuma kamar yaya? Murmushi ya ɗauko wani tukunya ya ajiye a gabanta, sai ga fuskar Ajidde ta fito a zabure. Nabila ta miƙe tana cewa, na shiga uku, wannan ai Ajidde ce, me kuma ya sako Jidda cikin wannan maganar boka? To Hajiya, wannan wace kika gani cikin tukunyan nan ba kowa bace face dadirin mijinki, domin yadda yake kasancewa da ita ko ke matarsa ina jin baya lalube ki kamar yadda yake lalubar wannan yarinya. Da kika gama na nuna miki ita, babu wata mafita a yanzu kam da zan iya faɗa muku, ku tashi ku tafi kawai. Dan in dai har ma wannan shu'umar yarinyar tana nan to babu abun da muka iya yi, dan ma ko mun yi ma sai ta lalata, tunda ita ma bata zauna haka ba. Nabila dafe zuciyarta ta ce wacce take mata wani irin zafi a lokacin, ga hawaye ya gama wanke mata fuska. Miƙewa suka yi suka nufi airport suka koma Kano. Suna isa gida Nabila ta zube ƙasa tana wani irin kuka ta ce, amma yanzu Jidda ta rasa ma wanda za ta ce amana sai ni. A rayuwa me ban yi wa Jidda ba, me ban yi mata ba, me a duniyan nan a Jidda ta rasa wanda ban yi mata ba. A Jidde ashe karewar ta ita ɗin dadiron mijina ce, wallahi sai na kashe Jidda da hannuna dan ba zan bar ta ba. Mammakan ma bata iya cewa komai ba sai haƙuri ta take baiwa Nabila wacce take ta riskar kuka kamar ranta zai fita. Ana cikin haka a Jidde wacce dawowarta daga tafiya kenan ta shigo gidan da sallama. A kuje Nabila ɗin ta yi kicin ta fito da wuƙa ta yi kan a Jidde tana faɗin, wallahi sai na kashe ki Jidda, yau sai na yi ajalinki, ashe watsewar taki har da mijina kike dan ma burar ubanki? Dan kutumar ubanki mijina kike bi? Mijina dan uwarki? Shaƙe Jidda ta yi nan suka fara faɗa. Jidda ta ce, tabbas mijinki shi nake so kuma shi zuciyata take muradi Nabila, don haka ma kafin ki kashe ni bari ma ni in kashe ki, dama na daɗe ina jiran wannan rana. An gaya miki akwai wacce za ta ɗanɗana burar Asad ta ƙyale shi ne? Nabila ce ta nufo ta da wuƙa za ta soke ta, ai kuwa cikin rashin sa'a Jidda ta ƙwace wuƙar ta soki Jidde, nan fa Jidda ta zube a ƙasa a some saboda a wuya ta caka mata wuƙar. Ganin Jidda ta suma, mamma ta juyo a fusace tana faɗin, Nabila kin wa uwarki yanzu haka a kanta ta kwanta. A fusace tana faɗin, Nabila yanzu akan ta kwanta da mijinki shine kawai da zaki illatar min yarinya raka. Da sauri na nufi Jidda ta yayyafa mata ruwa, ai kuwa tana farfadowa ta koma sabuwa rikicin. Wani irin cakumo Nabila a Jidda ta yi kafin ka ce wani abu ta kai mata bulo a hanci, nan take jini ya balla daga hancin Nabila tamkar famfo. Zage-zage Jidda take, wallahi Nabila yau in ban ci uwarki ba ni ban cika Jidda ba, sai na yi ajalinki har lahira dan bura ubanki. Nabila kan ma dafe zuciyarta ta tana jin kamar ma an cake ta ne da mashi saboda baƙin cikin wai ‘yar uwarta ke bin mijinta. A haka ta duka a ƙasa tana ta jin wani kalan jiri. Jini ne kuma ke gudana ya fara fitowa daga bakin nata. A tsorace mamma ta nufo ta tana cewa, Nabila me ya same ki, dama baki da lafiya ne Nabila? Cikin muryarta da bata fitowa mai kyau ta ce, amma ciwo nake ji a cikin zuciyata. Amma ina jin zafin abun da Jidda ta yi min, yanzu Jidda ta rasa ma wadda za ta bi sai mijina. Jidda ta rasa wanda za ta bi sai mijina, ta rasa wanda za ta zauna ta yi daduro da shi sai mijina. Mijina fa, mijina fa Jidda ke bi fa. Mubina tana dawowa Maman Aminu ta faɗa mata cewar wai ai yau wani mutum mai kama da Mahir ya zo, wallahi zaki rantse abbansa ne, dan dai ma kin ce mana ubansa ma ya riga da ya rasu, da babu abun da ba zai hana mu yarda cewa ba mahaifinsa ba ne shin. Mubi tunda Maman Aminu ta ambaci mai kama da Mahir ta ji gabanta na dukan uku uku. Shiru ta yi ta kasa cewa komai, sai a lokacin take faɗa mata tsautsayin da ya afkowa Mahir ɗin tare da bata kuɗaɗe da mutumin ya bayar. Mubina duk jikinta a sanyaye ta karɓi kuɗin ta wuce ɗakin su. Haka rayuwa ta ci gaba da Da tafiya, soyayya ce mai ƙarfi take gudana tsakankanin Sadam da Iman, wacce kullum tana makale da waya suna waya da shi, don ita ma a yanzu har a cikin zuciyarta take jin son yayan nata, don ta ƙara girma, ta san menene so, ta ƙara wayo ba kaɗan ba. A yanzu za mu iya cewa wayonta ma ya fi na da. Nabala sosai take fama da ciwon zuciya, har yanzu bata koma gidan Asad ba. Zaune take gidansu, sai an ɗaga sai an kwantar, da zaran ta yi tari kuwa sai ga gudan jini, don sosai ta kamu da heart attack. Asad gaba ɗaya ya mamanta da yana da wata mata wai ita Nabala, don tun a lokacin nan da ya ce mata ma zai yi aure bai sake ganin ta ba, kuma ma bai damu da sai ya ganta ba, don yanzu kan haka shirye-shirye kawai yake yi na zuwa Abuja don ya kalli Iman ɗinsa ko zai ji sanyi a cikin zuciyar shi. A Jidde kuwa kusan kullum kiran wayarsa take, amma san ma baya ɗagawa, ko text ɗin da take tura mishi ma san ma baya buɗewa, don yanzu kan babu wata mace a gabansa, Iman kawai yake burin ya mallaka a matsayin matarsa ta aure. Yau Nabala tun safe da ta tashi jikinta ta ɗan ji ɗan sauƙi, sai dai kan bata kula kowa na gidan don mahaushin kowa take ji. Hakan yasa ta ɗauki jakarta ta kama hannun yaranta suka nufi gate. Mamma ce ta ce, "A'a Nabala, ba dai tafiya zaki ba, ku bari ma jikin nata ya ɗan yi ƙarfi mana, kuma motar ki kuma yanzu ma na aiki mai gadi. Yanzu na aiki Sani mai gadi da ita. Kin ji ko?" Nabala dai ko juyawa bata yi ba, ballantana ma har ta kula mahaifiyar tata. Kama hannuwan yaranta ta yi suka fice daga gidan kawai. Nabala burinta kawai ta isa gida ta haɗu da Asad, dan ta ɗau alƙawarin kawai ta kashe shi kowa ma ya huta, tunda ta sani in dai Jidde na raye to tabbas ba za ta rabu da Asad ɗinta ba. Titi ta nufa da wannan ƙudirin a cikin ranta ba tare da ta duba titin ba kawai ta shiga. Ai kuwa cikin rashin sa'a wata tirela ta zo wucewa da gudu ta take Nabala da Suhairan da Anur. Wannan mota ko tsayawa ba ta yi ba ta gudu. Mutane da gudu suka nufo wajen Nabala da yaranta, sai kwashe gawarsu su aka yi a cikin buhu don gaba ɗaya ta markaɗe su. Da kira aka samu aka kira mamma da wayanta ita Nabala ɗin. A lokacin da ta iso ta gagawar Nabala zubewa ta yi ƙasa kamar mahaukaciya, tana wani irin kuka mai ban tausayi. Bayan an kira Asad ya zo aka yi wa Nabala sutura aka kai ta makwancinta. Asad ba komai ya dame shi ba sai rashin yaransa guda biyu da yi, dan ma ba wani sosai ya ji mutuwar Nabala ɗin a cikin ransa ba. Bayan rasuwarta da sati 2 ya wucewarsa Abuja don zuwansa ya ga Iman. Ko da ya je Amira ya samu ya ce, "Mira, ina ƙawar taki Iman nan take ne? Hope tana lafiya." Murmushi Mira ta ce, "Oh my Iman, ai tana nan lafiya, ta ce min ma next week idan muka yi hutu za ta wuce Kano ai. Ka san siblings ɗinta a can suke." Na ce ita ba ta da waya ne? Tana da shi mana, amma ta ce min yayanta ne ya ce kar ta ba ma kowa digit ɗinta. That's why ko ni ƙawarta ma ban da ma nambanta. Murmushi Asad ɗin yayi bai ce komai ba, ya miƙe ya fice koma nashi ɗakin. Karfe 5 na yamma Baba Larai da Iman suna cikin kicin suna haɗa dinner Khalil ya shigo gidan. Iman tana jiyo shigowar motarsa gidan ta yi saurin wanke hannuwanta daga yanka cabbage da take yi. Tana ƙoƙarin fita kicin ɗin domin dai ta yi mishi sannu da dawa. Wayarta da ke cikin ɗan ƙaramin jakarta da ke rataye a wuyanta ta soma vibrating. Sanin Sadam ne ke kiran nata, ta yi saurin ficewa kicin ɗin, ɗakinta ta shiga ta yi kwanciyarta a kan bed. Daidai nan kiran ya kuma shigowa, a hankali ta yi receiving ta kai kunnenta, bata ce mishi komai ba. Daga can ɗayan ɓangaren a hankali ya ce, "Iman." Amsa mishi ta yi da na'am, ina yini? Iman, ina ma kika far waya, ina ta kiran ki ma baki ɗauka ba. Are you alright, Iman? Hmm? Akwai lafiya? Lafiya da kike ko? Cikin siririyar muryarta ta ce, Ina fa kicin ne fa an, wayar kuma ba a silent take. Ban ma san kana kirana ba shi ne sa. Okay. Ba damuwa. Ya exams ɗin, hope dai ana dai karatun dare ko? Yaya wallahi ina fayi. Ya su Ammi, su Anti Najma? Duk suna lafiya kalau. Kin san gobe ma Abdul ma zai shigo Abuja. I think ya ce min ma zai zo gidan naku ma. Eh, Allah sarki, Allah ya kawo shi lafiya. To me zaki ba da ya kawo min idan ya zo gidan naku? Baba Larai kan ma mamaki ne ya rufe ta tunda ta ga Iman ta ji shigowar dadinta, amma ta ga bata ce mata, bata je ta yi masa ma barka da zuwa ba kamar kullum. Gashi ta ganta ta yi ɗaki da gudu kamar ma mara gaskiya. Bata ce komai ba, ta ci gaba da aikin gabanta. Jin shigowar Khalil falon ta yi saurin fitowa daga kicin ɗin tana cewa, "Barka da zuwa yallaɓai." A hankali ce, "Barka dai da gida, ina yini baba?" "Lafiya lau." Daga haka ma bata ce komai ba. Shi ma Khalil ɗin ganin bai ga Iman a falo bai ce, "Mimi fa?"
Juyawa Baba ta yi ta ce, "Yanzu ta shiga ɗaki ai." Miƙewa ya nufi corridor ɗin da bedroom ɗinsa ke jere wajen direct ɗakin Iman ɗin ya nufa. Iman kuwa tun sanda ma ta jiyo footstep ɗin alamar ana zuwa, ta yi saurin katse wayar, bata jira faɗawa Sadam ɗin abin da za ta baiwa Abdul ɗin ya kawo masa ba. Ta tura wayar ƙarƙashin filo. Khalil murɗa ƙofar ɗakin nata ya yi shiga da sauri ta miƙe, alamar rashin gaskiya ne ƙarara suka bayyana kan fuskarta. Ta nufe shi tana cewa, "Sannu da zuwa, Dad." Kallon ta yi da ɗan wasu mintuna kafin ya ce, "Me kike a ɗaki, Iman?" Cikin rawar murya ta ce, "I'm nothing, Dad, I'm just sleeping." Cikin tuhuma Khalil ya ce, "Sleeping by this time? Are you sick?" Kasa cewa komai ta yi. Kanta a ƙasa tana wasa da yatsuwanta. Juyawa ya fice daga ɗakin. Washe gari bayan Iman ta je makaranta, jikinta a sanyaye. Amira ƙawarta ce ta ce, "Iman, why are you so silent? Are you sick?" A hankali Iman, wacce ma idanuwanta suka gama cika da hawaye, ta ɗago ta ce, "Not at all, ni ma ban san ma me ke damuna ba. I just feel so restless." A hankali Amira ta riko duka hannayenta ta ce, "Okay, kin ga fa har an tashi school, Iman. I don't want to see you worrying, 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 please. Ba na son ina ganin ki kina cikin damuwa kawai, ko turancin dole ne? Please ki daina sa ma kanki damuwa, oya, let's go home." Miƙewa suka tare suka fita. Amira ce ganin motar gidansu ta ce, "Iman, zo mu wuce sai mu ajiye ke kawai matan da direba ɗin ke zai bai zo ba ko? Ƙilan ma ya zo ɗazu ma ya gama an tashi ma ya koma. Kin san fa yanzu fa da ke exam period ne muke, ba ma da wani takamaiman lokacin tashi, don kullum ma sauya lokacin tashi ake." "No Mira, zan hau a daidaita kawai. Kin san ma ni na ce masa kar ya zo, ko na ga yanzu an canza lokutan tashi gaba ɗaya. Haba Iman, ni fa gaskiya fa ban jin daɗin the way you are behaving, like baki saki jikinki da ni ba. Sai ka ce ma zan sace ki, Iman." Murmushi Iman ta yi ganin ma yadda ƙawarta ta nuna rashin jin daɗin abin da ta yi mata, ta ce, "Oh, I'm so sorry, sweetheart, please pardon. Oya, mu je, na yadda sai ku aje ni ɗin. In dai wannan ne ma ba za a ji kanmu ba, my love." Sarkin surutu. Sai a lokacin Miran ta haƙura ma ta kama hannuwan Iman ɗin suka nufi mota. Sai da suka shiga Mira take front seat, ta kalli Asad ne ya zo ɗaukar su, cikin serious tone ta ce, "La, ya Abba, yau kai ne ka zo ɗaukar mu?" Murmushi Asad ɗin yayi, bai ce komai ba. Sai ya fara ajiye Amira sannan ya ce, "Bari na ajiye friend ɗin take." Da sauri Iman ta ɗago jin kamar his voice is familiar. Sai dai kan bata ce komai ba, ta ɗaga wa Amira hannuwa ba tare da tunanin komai ba, don ma bata kawo komai a ranta ba. Waita ta ciro cikin school bag ɗinta ta fara dannawa. Asad kuwa ta da motar sai ya fara tafiya, sai da ma suka shiga wani anguwa shiru ba ya faka motar, sannan ya fito ya buɗe back seat ya shiga. Da sauri Iman ta ɗago kai jin ƙamshin turarensa kamar ma ta taɓa jiki. Ta taɓa ma jin irinsa. Ai kuwa karab idanuwansu ya sarƙe cikin na juna, a tare faɗuwar gabansu ya tsananta. Zama yi a gefenta, da sauri ta matsa can ƙarshe ta haɗe ranta, bata sake juyawa inda yake ba. Ballantana ta ƙara kallonsa. Muryarsa ta jiyo ya ce, "Assalamu alaiki." Tana jinsa, sai dai kan bata ɗago ba ballantana ta amsa mishi. Ganin haka Asad ɗin ya ce, "Halan ma baki amsa sallama ne ko, Iman?" Jin ya kira sunanta ta yi saurin ɗagowa, ganin sun haɗa idanuwa ta yi ƙasa da kai. Hannunta kai za ta buɗe motar ta fito, sai ta ji the car was locked. The car was locked. Dan Asad sun shigo tun shigowar sama ya rufe motar. Iman kuwa kamar za ta yi kuka ta ce, "Please ka buɗe min, zan tafi gida. I have a lot to do, don Allah." Asad tun da ta fara magana ya kafe ta da idanuwa don yadda ma take maganar cikin shagwaba. Wani irin mugun tafiya da dukkanin imaninsa ta yi. A hankali ce, "Iman, please look into my eyes. Ina so mu yi magana. Idan har ma kina so in buɗe miki motar nan ki tafi gida, to ki saurare ni mu yi magana, kin ji?" Da sauri ta ɗago kai, sai dai kan ita ma ba ta jin ma za ta iya kallon ƙwayar idanuwansa. Haka yasa ta ƙara surusunar da kanta ƙasa ba tare da ta shirya ba. A hankali ya matsa kusa da ita ya ce, "Iman, kin san dai ni ba ƙaramin yaro ba ne. So ba zan tsaya ina yi miki wani kwana-kwana ba. From the first day da na fara ganin ki na ji duk na nemi wata natsuwa ta na rasa. Ko ke ce kaɗai za ki iya zamewa natsuwar tawa ta dawo. Iman, ina so ki bani dama in yi magana da parents ɗinki. Wallahi ni ba yaudarar ki nake so in yi ba. Da aure nake son ki, Iman. Iman, please say something. Kin ga time na wucewa, an na san ma kin ɗebo yunwa daga makaranta." Iman wacce tun sanda ma ya fara magana take hawaye kasa ɗagowa ta yi, bata ce komai ba. Sai yanzu ma da ta ji ya ambaci kalmar gida ta ce, Dan Allah ka buɗe min in tafi. Ni ba yanzu za a yi min aure ba, an gaba ɗaya ma I'm too young, duka duka ma I'm 16 years, kuma ni daɗina ya riga da ya yi min miji. To, bara dai mu ji yadda rigimar nan za ta kaya a littafi na gaba. Wannan littafin zai ƙare a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna like. Ku ƙara min da sharing ma. Na gode sosai sosai, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba ko?